Wannan dai gashi nan muna da matsala aljani da ka yi amfani da wannan maganin, magana ta ƙare. Wannan magani zan tura shi Abuja yau insha Allahu zuwa wani bawan Allah da zai warke daga matsalar shedani. Wannan shine mahaɗinsa. Ana ɗibar wannan lude ɗaya, a ɗaga wannan, a ƙara fiya wuta guda biyu, a riƙa ɗiba ana watsawa mutum, ana kiran sallah har ya ƙare. Wannan magani ne na gari na sha. Duk wata guba take cikin jikin mutum wanda ke da alaƙa da shaidani zai kauce. Wannan turare ne, ana ɗiba a turara a kira sallah, sau ɗaya ake yi. Idan mutum zai kwanta bacci ya dangwali wannan ya shafa a jikinsa, ƙafa haka, shaiɗan ba zai zo inda yake ba. Wannan sabulu ne, wanka za a yi na warware sihiri. Wannan kuma magani ne na ruwa wanda mutum zai sha mai matsalar shaidani. Insha Allahu za ka warke idan ka yi amfani da waɗannan magunguna da muka lissafa ko muka nuna a wannan bidiyo. Amma duka kar a manta, dole a riƙa yawaita addu'a, addu'o'i daga manzo sallallahu alaihi wasallam wanda suke da tasiri sosai wajen warkar da matsalar shaidani. A yayin da mutum yake watsa wannan magani sai aka ga mara lafiya yana kuka ko yana ihu, kar a tsorata, a ci gaba da watsawa ana kiran sallah, zai daina. Ba sai ka tsaya kana magana da aljini zan fita ko ba zan fita ba, ɓata lokaci ne. Kawai ka buɗe masa wuta, kai ta maka masa wuta ta hanyar wannan roƙon Allah har ya ƙone. Saboda haka wannan da za a turo muku magani Abuja, gashi nan yana haɗa shi da hannuna, za mu ɗauke shi mu kai shi tashan mota, a ɗora, a ɗauki lambar mutum, a ba wa direba, sai mu ba wanda yake ɗauka kaya ya je ya kai mana shi tasha. Muna sa ran yau ɗin nan maganin nan zai je Abuja, duk da yanzu bayan la'asar ta yi. To gashi nan magani ya haɗu, ba abin da ya ragowa illa a tura. To mun gode, Allah ya sauƙi magani lafiya.